Za mu haɗa logo na Albarka Hijab Styles. So Albarka Hijab Style kawai na yi creating, na ce zai bani dama ko kuma ya yi min creating na logo na Albarka Hijab Style. Albarka Hijab Style kamar misali mu ce shago ne da ake sayar da hijabi. So za ka iya cewa ya baka logo na duk wani abu da kake tunani ko kuma kake sana'a a kan shi, ko kake da ra'ayin ka haɗa logo. Domin idan ka zama kana haɗa logo, za a iya cewa ka haɗa logo na kowane irin abu. To yanzu zan gwada mana yanda ake haɗa wannan. Yanzu zan yi pasting ɗin prompt ɗina. Kun ga gashi nan prompt ɗina, na ce ina so ka haɗa min logo na kamfani na wanda nake sayar da hijabi. Sunan kamfanin Albarka Hijab Style, inda muke sayar da kowane irin hijabi. Amma yanzu zan ƙara masa wani prompt in ce amma kafin ka ƙirƙiri wannan logon, kafin ka ƙirƙiri wannan logo ɗin, ina so ka bani wasu abubuwa da zan ƙarawa logon don yayi kyau, kamar su font style, sai ka sa comma, ka sa slogans, icons, background color duka. To kana iya bar shi haka, sai ka jira ka gani. Zai iya maka creating ko kuma ya rubuta maka ko kuma ya tambaye ka wasu abubuwan. Kun gani? Yawwa, to kun ga yanzu gashi nan ya sa mana brand name. To yanzu ka ga yana daɗe mana bayani akan abubuwan. In akwai abin da zaka ƙara sai ka ƙara, in kuma zaka rage sai kai copy kai pasting, kai copy ka cire sai ka dawo da shi. Kun gani? To kun ga wannan ma gashi nan launukan ba mu sa ba, royal blue da gold. Kun gani, gashi nan dai yana ta abubuwansa. Ni ma na ba shi aiki. Kun ga gashi nan shape ɗin logo ɗin shi ma kansa. Akwai circle, akwai badge, akwai stamp style, akwai horizontal, akwai minimalist icon. Yawwa, to yanzu ka zaɓa min. To yanzu idan akwai wanda kake so ka zaɓa sai kai ta rubuta masa slogan ɗaya ko fiye ko menene ko fiye daga jerin sama. Sannan font style da ka fi so. Kun gani, wani icon da kake so a ciki, launuka da kake so. In kuma baka sa ba, to zai maka creating wanda ya ma bayani a baya. Kun gani? To don haka in ba mu sa ba, kun ga yanzu kamar nan, kun ga launi ya sa mana royal blue. To in baka canja ba kawai zai maka da wannan kalan ne. Slogan. Bari mu ce masa to slogan ga abubuwan da nake so, ga abubuwan da nake so, abubuwan da nake so. Kun ga na ɗaya sai mu sa slogan. Za ka iya sa menene ya close, mu sa close the nation misali haka. To sai mu ce mana font style, kana iya zaɓa font style. Bari mu sa masa Gotham font style. Mu sa masa, za ka iya zaɓa haka. Sai mu sa wane iri za mu sa? Za mu iya sa wannan Gotham bold. Sai ka zaɓa dai duk, ka zaɓi duk abin da kake so, launukan da kake so, kala. Kun ga kala za mu sa, bari mu sa launi. Launi idan muka tashi za mu iya sa masa white brown ko white waye waye. Duk abin da kake so dai ka ƙara masa kawai. Kai ne za ka yi designing ɗinka, kamar kana ba shi sample ne, sample.
Da ko template ko waye haka. Kun ga gashi nan yanzu. Kun gani? To slogan gashi nan ya ce "Close the nation". Gashi nan font size. Kun ga secondary color, gashi nan brown. Style, kun gani? Icon. To nan ma kaga icon hijabin, gashi nan abun da zai sa mana hijabi. Ga design wanda zai mana, ga background. To kun ga gashi nan ya ƙara tambayan mu. Kana son hijab icon ya kasance? Gashi nan. To yanzu kawai idan zan ce masa kawai kai creating sa, kawai ka yi min creating in logo. Amma yayi kyau. To kun ga gashi nan getting started. To yanzu zai mana creating. Sannan bayan ya maka creating, zaka iya chatting da shi ka ce ya sa maka wani abu ko ya cire maka wani abu, kamar yadda muka yi a wancan logon na baya. Yawwa, so kun ga gashi nan ya yi mana shi, ya yi kyau sosai. Amma zan iya ce masa ya dawo mana da hoton hijabin ya koma tsakiya saman rubutun. Ka dawo min da hoton hijabin ya koma daidai saman rubutun. Yawwa, to kun ga gashi ya ƙara matso mana da shi. Idan haka ya yi maka, kawai za ka iya danna save, kai saving ɗin kayanka. Kun gan shi? Wannan kenan. Za kuma ka iya sa masa ka ce ya dawo maka da hoton hijabin ya kallo kyamara direct. Ka sanya min hijabin ya kallo gaba kamar yana kallon kyamara, tunda nan ta gefe aka haska shi. To idan muna so mu dawo da shi direct facing ɗinsa haka, za mu iya bashi wannan prompt, amma ban sani ba ko zai mana creating. In bai mana ba, sai mu canja ko kuma mu bar shi a haka. Duka yayi, wannan yayi yadda nake buƙatar shi. So a haka za ka iya barin shi a haka, ko ka je ka yi maka printing out ɗinsa, ko kuma ka yi amfani da shi, especially idan a social media za ka yi amfani da kayanka. Alhamdulillah. Kamar yadda kuka gani, gashi yanzu yayi. So idan ma bai maka ba, za ka iya cewa "Generate a better one". Haka za ka yi ta chatting da shi kawai. So kun ga yanzu gashi nan ya canja mana kalar hijabin ta koma kun ga background ɗin ya canja, rubutun kuma ya dawo da shi fari. So nan ma ka ga wani salo ne wanda zai ƙayatar da kuma ya ƙara burgewa. Sannan kuma in ka ga dama, kana iya cewa wannan hoton gashi, wannan gashi, saboda yayi kyau gaskiya, ya burge ni. Kun gan shi wannan? Za ka iya adding ɗin shi. Kun ga kalmar da na sa masa kawai amazing, na ce to make it more amazing to attract the attention. Kawai duk abin da aka faɗa ya zama cewar ya fahimta, ya yi wa mutane kuma generating yadda zai ƙara kyau. Kana iya gaya masa make it more amazing to attraction. Yawwa, kun ga nan ma gashi nan ya canza mana shi a style mai kyau. So you can save it and use it.